والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Hudud, kuma babun da yake magana akan man itarafa ala nafsihi bizina, babun da yake bayani akan mutumin da yake itirafi a kansa cewa ya aikata alfasha ta wato ainihin ɓanna da mace, ko mace ta yi itirafi akan kanta. Mun karanta hadisin Ma'iz a jiya, muka kuma biyantar da hadisin Ma'iz a Gamidiya, Allah ya kare da a gare su, wanda Annabi sallama yake cewa da a ce mutumin da ya zalunci bayin Allah zai tuba irin tuban da Gamidiya ta yi, to shi ma da sai Allah ya gafarta masa, dan a nuna nauyin laifin zaluncin bayin Allah. To za mu tashi. حدثني أبو غسان مالك بن عبد الواحد المسمعي حدثنا معاذ يعني ابن هشام حدثني أبي عن يحيى بن أبي كثير حدثني أبو قلابة أن أبا المهلب حدثه عن عمران بن حصين أن امرأة من جهينة أتت نبي الله صلى الله عليه وسلم وهي حبلى من الزنا، فقالت: يا نبي الله، أصبت حدا فأقمه علي. فدعا نبي الله صلى الله عليه وسلم وليها فقال: أحسن إليها، فإذا وضعت فأتني بها. ففعل، فأمر بها نبي الله صلى الله عليه وسلم فشكت عليها ثيابها، ثم أمر بها فرجمت، ثم صلى عليها. فقال له عمر: تصلي عليها يا نبي الله وقد زنت؟ فقال: لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم، وهل وجدت توبة أفضل من أن جادت بنفسها لله تعالى؟ A wannan hadisi Imran bin Husaini, Allah ya kare da gare shi, ke cewa annam ra'atan min Juhainata, akwai wata mace daga kabilar Banu Juhaina, atat nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta kawo kanta gurin manzon Allah, wa hiya hubla min zina, alhali tana ɗauke da ciki, amma fa cikin ba na aure ba, cikin da ba na aure ba. Faqalat: ya nabiyallahi, sai ita da kanta tace: ya ma'aikin Allah, asabtu haddan fa aqimhu alayya, na aikata abin da zai sabauta a tsayan mun da haddi, ya Rasulullahi, a tsayan mun da wannan haddin. Fada nabiyullahi sallama waliyaha, manzo Allah sai ce a nemo waliyinta, a nemo majibincinta. Faqal, da waliyin ya zo sai annabi ya ce da shi: ahasin ilaiha, kar ka ga ta aikata wannan laifi ka kyare ta ko ka wulaƙanta ta, je ka ka kyautata, ka kula da ita, ka ba ta kulawa. Fa iza wada'at fatini biha, da zarar ta haihu to a zo min da ita, in ta haife abin da ke cikin ta a zo da ita. Fa fa'ala, wannan sahabi ya tafi da ita, da ta haihu kuwa sai ya dawo da ita gurin manzon Allah. Fa amara biha nabiyullahi sallama fa shukkat alaiha siyabuha. Manzon Allah da aka sai ce to a ji a daure mata tufafinta, ma'ana kar ta tsaraici, dan za a yi mata haddi, to ba daidai ne a ga tsaraicinta ko wulakantarta ba. A je a tsaura mata tufafinta kuma a ɗaure yadda ba zai kwance ta yi tsirara ba. Summa amara biha farujmat, annabi ya ce to a je a jefe ta. Summa salla alaiha, da aka yi jefe ta ta mutu, annabi kuma ya mata sallah. Faqala lahu Umaru: tusalli alaiha ya nabiyallahi wa qad zanat? Yanzu ya Rasulullahi, ta aikata irin wannan mummunan alfasha kuma ce za ka yi mata sallah? Faƙala, sai annabi ya ba Umar amsa ya ce: laqad tabat tawbatan law qusimat bayna 70 min ahli al-madinati lawasi'atu. Umaru, wannan matar ta tuba ga Allah tuban da da za a samu mutum 70 daga cikin mutanen Madina a raba musu abin da Allah ya bata sai ya yalwace su. Wa hal wajadta taubatan afdala min an jadat bi nafsiha lillahi ta'ala? Yanzu akwai tuban da yafi Da ya kai a ce wannan baiwar Allah ta yi wa Allah gwanjan rayuwarta saboda tuba, ta miƙa wa Allah ramarin rayuwarta saboda tuban da ce ga Allah, ai babu tuban da ya kai wannan tuba a wajen Allah. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عفان بن مسلم حدثنا أبان العطار حدثنا يحيى بن أبي كثير بهذا الإسناد مثله. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث وحدثنا محمد بن رمح أخبرنا الليث عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن أبي هريرة وزيد بن خالد الجهني أنهما قالا. Waɗannan sahabbai, wato shi Abdullahi bin Utbata bin Mas'udin yana daga cikin fuqaha us-sab'ati, to ya karɓa daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, da Zaid bin Khalid al-Juhani. Wayannan dukkanin su sahabbai ne. Annahuma qala, Abu Huraira da Zaid bin Khalid al-Juhani suka ce, inna rajulan min al-a'rabi ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama faqala ya Rasulullahi anshiduka Allah illa qadaita li bi kitabillah. Wani balaraban ƙauye ne, kaga ba a san shi ba kenan, ba a bayyana sunansa ba, baya cikin gari kuma baya ɗaya daga cikin gama garin sahabbai da aka san su. Wani balaraban ƙauye ya zo wajen manzon Allah, faƙala, sai ya ce da annabi, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, an shiduka Allah, ina haɗa ka da girman Allah, illa qadaita li bi kitabillah, me zai hana ba za ka yi min hukunci da littafin Allah ba? Me zai hana ba za ka yi min hukunci da littafin Allah ba? Faqala al-khasm al-akhar, sai wani wanda yake tuhumtarsa sai yake cewa, wa huwa afqahu minhu, na'am. Ko kuma faqala, sai Annabi sallama ya ce al-khasm al-akhar, akwai wani da yake tuhumtarka, wa huwa afqahu minka minu, wanda yake yafi ka daga fahimta, yake tambaye sahabbai, akwai wani wanda yafi wannan hankali da nutsuwa? Faqdi bainana bi kitabi, ya ce na'am, eh akwai ya Rasulullah, amma dai faqdi bainana bi kitabillah wa azalli, ya Rasulullah, ni dai kai hukunci tsakanina da abin da littafin Allah tabaraka ta'ala ya hukunci da shi, kuma kai min izini ni a zartan mun da haddi ya Rasulullahi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qul, sai manzo Allah ce faɗi. Qala, sai ce, inna ibni kana asifan ala haza, ya ce ya Rasulullahi, ɗana ko yaro na hadimi ne ga wannan mutumin. Fazana bimra'atihi, sai je afkawa matar wannan ubangida nasa. Wa inni ukhbirtu anna ala ibni rajma, sai aka bani labari wannan yaron nawa ko wannan bawan nawa abin da ya aikata sai an masa haddi, sannan zai kuɓuta daga wannan zunubin da ya aikata. Faftadaitu minhu bi mi'ati shatin wa walidatin, sai na fanshe shi a maimakon a kashe mun bawan nan ko a kashe mun ɗan nan nawa, sai na fanshe shi na ba da tinkiya ko akuya guda 100, na kuma fanshe shi da baiwa guda ɗaya a maimakon kisan da za a yi masa. Kaga ya ɗan mai da akwai ne. Fasa'altu ahlal ilmi, bayan na bayar na ‘yanta baiwa sai na ji ban nutsu ba, shine sai na koma na ƙara tambayar malamai. Fa akhbaruni, malaman suka ƙara bani labari, annama alabni jaldu mi'atin wata garibu amin, akuyar da ka bayar guda 100 da ‘yanta baiwar da kai bai isar maka ba, yanzu abin da yake kan ɗanka ko wannan bawa naka a yi masa bulala 100 kuma a ɗaure shi a kurkuku shekara guda. Wa anna alamra'ati haza arrajma, ita kuma matar wannan mutumin da ta yadda ta bashi kanta ba dan dole ya mata ba, ita ta makkana masa kanta, to ita kuma sai dai a jefe ta tunda tana da aure. Faqala Rasulullahi sallama, to sai annabi ya bashi amsa. Ma'ana kamar shi wasu Daga gurɓatattu sai suka bashi shawara ko suka bashi fatawa, maimakon a kashe maka ɗanka ko a yi wa ɗanka bulala saboda darajarka, kawai ka samu akuya 100, tun da ka isa ka ba da akuya 100 a yanka, ka yanta bawa ɗaya a maimakon bulalar da za a yi masa. Idan ka ba da akuya 100 kyauta, ya fi amfani a cikin al'umma akan a ce shi kaɗai zai ji wannan raɗaɗin bulalar. Kaga a tunani ko a hankali sai a game ai haka ya kuma ko a ba wa mutum 100 ɗin abinci a maimakon a yi masa bulala 100n ya fi. Sai suka ba shi fatawa irin kamar yadda yanzu akan yi a irin malamai na zamani. Ita kuma matarsa, tunda talaka ne, ba wani iko yake da shi ba, kuma matarsa tana da aure, ba wani abu da za a iya yi sai dai a jefe ta, shi kuma ɗanka kafin shi. Da ya ji sai ya ji bai nutsu ba, sai ya je ya tambayi Annabi sallama. To sai manzala sallama sai yake cewa da shi: "Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda numfashi na ya tabbata ga ikonsa, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah." Ai kun zo gurin alƙalin gaskiya, zan muku shari'a da littafin Allah. Alwalidatu wal ganamu raddun. Manzo Allah ya ce bai wadda ka yanta da tumakan da kai kyauta 100 a dawo da su, ba su da amfani. Wa alabnika jaldu mi'atin wata garibu amin. Dole sai an wa ɗanka bulala 100 ko sai an tsare shi a kurkuku shekara guda. Wagdu ya Unaisun ila imra'ati haza fa in i'tarafat farjumha. Manzo Allah ya ce Unais, ya ce labbaika wasu alaika, aje ita wannan matar a tambaya, in ta aminta ta yi ikirari da bakinta ta aikata alfashar, to a jefe min ita. Shikenan, hukuncin ta shi ka tafi. An gama shari'ar, an gama hukuncin, ba magana a yi afi magana ta ƙala. Ya ce fagada alaiha Unaisu, sahabin Annabi, yana ji sai ya miƙe. Shi ake kira ɗan wanka in a kotu ne ko wani daga alƙali ya yi magana zai cika hannu da mutum, ɗan wankan alƙali. To shi yana ji kawai sai ya tafi wajen wannan mata. Fa a tarafat, ya ce ke ce kuka yi ɓanna da wane? Fa a tarafat, ta ce gaskiya ne, shi ne, ita ce an yi. Me ya faru? Fa amara biha Rasulullah sallama farujimat. Aka kawo ta gurin Annabi. Bayan Unaisu ya ji, sai da ya ɗauko ta aka zo da ita gaban manzo Allah. Annabi ya tambaye ta, ta tabbatar eh, ta aikata. Manzo Allah ce to ita aje a jefe ta, wannan ɗanaka a tsare shi a kurkuku bayan an masa bulala 100. Wannan shine hukunci. Kaga ashe ƙariyar ta faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba a zamanin manzon Allah. Ta faru ga wanda yake mai aure, ta faru ga wanda yake mai ba shi da aure, ta faru ma dukkan waɗanda ta faru a kansu sahabbai ne na manzon Allah, kuma bai nuna tawayar darajarsu ko mukaminsu ba, bari ma darajarsu ce ta sa Annabi ya tsaya kan gawarsu ya musu sallah, har yake cewa ladan da suka samu na tuban da suka yi, inda za a raba wa halitta zai ishe su, a hadisin mu na jiya. Yau kuma Annabi ya ce in za a samu ƙasaitattu mutum 70 daga mutan Madina, wanda manzo Allah sallama yake ba su shaida, cikakkiyar shaida, wal mahaya mahayakum wal mamatu mamatukum. Haka manzo Allah ya musu shaida, ya ce in aka samu mutum 70 a cikin su, ladan da Allah ya ba in ka raba musu ya ishe su. Kenan ba abin kyama ba ne dan mutum ya aika laifi a cikin al'umma har ta kai ga an yi masa hukunci, to ba abin kyama ba ne, ba abin kyama ba ne. Illa iyaka kawai a musulunci ba za a karɓi shaidarsa kai tsaye ba, ba za a karɓi shaidarsa kai tsaye ba, za a ce shi da tsarin abin da yake wato na adalci, musamman in ya aikata wannan ayyuka. To amma Allah, su Allah ya yi wannan abin ne don a samu hukunci da zai tabbata ga al'umma bayan manzan Allah, domin da Annabi bai zartar da ba, to har duniya ta nade ba wanda ya zartar da wannan hukuncin. Ya kashe mutum ai ta jibansa sai ya mutu. Da Annabi bai ba, to da ba wanda zai. Shi sai muka karanta, sai na Umar yake cewa wallahi da za a zo mun da wani ya aikata wannan, sai na jina tashi kuma sai na kai shi zuwa lahira, saboda abin da manzo Allah yayi, abin da sayyidina Abubakar yayi, abin da Sayyidina Umar ya ɗauka yana yi, abin da Sayyidina Usman yayi, haka na zamanin Sayyidina Ali haka ya tabbatar.
Sai na Umar fa cewa ya zan yi musu wannan nalas ɗin dan kada nan gaba a samu ne ce ma babu ayar rajam a cikin littafin Allah, shi yasa zan tabbatar da ita. Shi yasa Allah ya yi ba da daraja da tsayi a wajen su ba, kuma koma dai me aka yi, annabi ya tsaya ya wani su ragon Allah, kuma gashi annabi ya tabbata Allah ya karɓi tubansu ya wanke. Allah ya ba mu kuma albarka.
Amin.
قال أبو الطاهر وحرملة قال أخبرنا ابن وهب أخبرنا يوسف حدثنا يعقوب بن حدثنا عن صالح حدثنا عبد بن حميد أخبرنا عبد الرزاق عن معمر كلهم عن الزهري بهذا الإسناد نحوه. Dukkanin kawo irin wannan hadisin cewa wani balaraban ƙauye ya zo ya ce ɗansa ko yaronsa ya yi alfasha da matan wani mutum, amma an ba shi shawara ya fanshe shi da tumakai 100 a kuma yanta baiwa, ita kuma wancan mata a jefe ta saboda ita talaka ce. Manzala sallama ya ce a'a, a dawo ma da tumakanka, kuma waccan matar jifa ya tabbata a kanta, shi kuma ya masa bulala, sannan a tsare shi shekara guda a kurkuku. Ita ko da aka jefe ta, annabi ya mata sallah. So da haka Allah ya karɓi tubanta, Allah kuma ya gafarta masa. So da haka ba wani wanda zai kawo wata magana akan sahabban manzo Allah ya ce ba adalai ba ne. Kullu ashabihi udulun, kullu ashabihi udulun, fama a asara qaumun lahum bihim igda'u. Duk sahabban manzo Allah sallama adalai ne. Tun mutanen da suke ganin akwai wata kwakwanya akan sahabban annabi, babu ita. Allah ya tsarkake su. Manzo Allah sallama cewa yana daga imani ma mutum ya kame akan duk abin da ya faru akan sahabbaina. Ko me kaji an ce sahabin annabi yayi, kawai yi gum da bakinka, ya fi ka daraja, ya fi ka ɗaukaka, dan ya shiga cikin khairul qurun qarni, kuma ya ga wanda ya fi kowa a gurin Allah, wanda ganinsa yana ɗebe wa mutum azaba da shaƙa'i da taɓewa a gurin Allah. Haɗuwa da annabi ta rana ɗaya tana jaza wa mutum albarka dawwamammiya da arziki ɗorarre a gurin Allah. To ya samu wannan, ya yi sallah bayan annabi, har annabi ya tsaya kan gawar sai masa sallah. Ai magana ta ƙare. Saboda kada ƙara faɗin wata magana akan wanda daga cikin sahabban manzon Allah, ko me ya aikata, magana ta ƙare, an rufe wannan maganar, an ja layi. Manzon Allah sallama ya faɗa, ba ku ba daga murya, la tattakhizuhum garadan ba'di. Kul kuka dinga cewa sahabi na ai wani ma ya aikata kaza, ai wani ma yana yin kaza, ba ku ba su. A sahabi kan nujum bi ayyi maktadaitum ihtadaitum. Kamar taurarin sama suke, ga sunan burjit, duk wanda ka riƙe zaka shirya, kowanne haske ne, kowanne fitila ce. Yanzu da ba a yi wannan ba, da ba samu wannan hukuncin ba. Wala tuni yanzu a yi ta ƙarya, ana ta farfaganda cewa a addinin musulunci ma babu jefewa, a addinin musulunci ma babu kisa, ko me mutum yayi, saboda annabi bai aikata ba. To annabi ko ya aikata, mu ko mun kasa aikatawa. Saboda duk musulmi yana cikin wannan haɗarin. Babu rajamil yahudi ahli zimmati fi zina, babun wajabcin jefe ba yahude wanda yake ahli zimma idan ya aikata alfasha. Wane ne ba yahudi ahli zimmati? Shine kafiran amana waɗanda suke zaune a ƙasar musulmai bisa amana, cewa ba za su yaƙi musulmai ba, ba za su taimaka a yaƙi musulmai ba, sannan za su zauna da musulmai lafiya. To su ake kira kafiran amana. To in kafirin amana ya aikata alfasha a garin musulmai, to sai an kashe shi shi ma. So da yana zaune ne a cikin garin musulmai da alkawari, ba zai saba wa tsarin musulmai ba. In zai aikinsa a cocinsa ko a inda yake ya yarda ya je yayi, amma in ta bayyana za a yi masa hukunci da wannan hukuncin ƙasar. Ina fata an gane. Kamar mutum ne yanzu dan wata ƙasar ya zo Najeriya ya aikata laifi, to laifin da ya aikata a Najeriya za a yi masa hukunci ne da dokan Najeriya, ba da dokar ƙasarsu ba. Kamar ɗan Najeriya ya je wata ƙasar ya yi laifi, ya aikata wani laifi a wata ƙasar ya aikata, don aka kama shi ba za a ce a ɗauki kundin Najeriya a yi masa hukunci da shi ba, za a yi masa hukunci da kundin ƙasar da ya aikata laifin, ko da ba ɗan ƙasar ba ne. Ko ɗan shekarar nan da ta wuce ne ko ai an samu babba daga cikin sanatoci ne ko menene da suka aikata laifi shi da matarsa ko a wata ƙasar, aka ce a can za a je a yi masa shari'ar. Duk sa bakin da Najeriya ce aka ce a'a, ba a ƙasar ku yayi ba, in a ƙasar ku ne yana da yanci, amma tun da ƙasar mu ne ku ban mu gudo kan ƙasar mu. Tun da dai ya shigo To haka kafirin amana in yana zaune a ƙasar musulmai ya aikata wani abu da ya saba wa tsarin addini na musulunci, sai an masa hukunci kamar yadda yake a tsarin addinin musulunci. Amma ba za a yi masa tilas ya musulunta ba. Ba za a yi masa tilas ba. حدثني الحكم بن موسى أبو صالح حدثنا شعيب بن إسحاق أخبرنا عبيد الله عن نافع أن عبد الله بن عمر أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بيهودي ويهودية قد زنيا، فانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى جاء يهودا فقال: ما تجدون في التوراة على من زنى؟ قالوا: نسود وجوههما ونحملهما ونخالف بين وجوههما ويطاف بهما. قال: فاتوا بالتوراة إن كنتم صادقين. فجاءوا بها فقرؤوها حتى إذا مروا بآية الرجم وضع الفتى الذي يقرأ يده فرفعها، فإذا تاتها آية الرجم فأمر بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجما. إن الدين عند الله الإسلام.
Na'am.
Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an kamo wani bayahude da wata bayahudiya sun aikata alfasha a tsakaninsu. Shine ƙarzanaya, sun aikata alfasha. Fandalaka Rasulullah sallama hatta ja'a yahud. Manzala sallama da aka kawo su bai zartan musu da haddin ba, bai ce a je a kashe su ba. Kowanne a cikinsu yana da aure, ya taɓa yin aure, musuni ne. Sai manzo Allah ya ce to bara mu koma wajen ƴan uwansu dan su shaida abin da suka aikata. Sai manzo Allah da kansa ya tafi gurin Yahudawa. Yana zuwa faƙala sai ya ce da su: ma tajiduna fit tawrati ala man zana? Do Allah, me kuka gani a rubuce a cikin attaura ga mutumin da ya aikata alfasha da mace? Ƙalu, sai suka yi ƙarya. So da dama ɗabi'a su ce. Sai suka yi ƙarya. Me suka ce? Nusawwidu wujuhahuma, ai baƙin gawayi muke tarawa mu daka, sai mu mulka musu a fuskokinsu. Sai a sa musu baƙin gawayi, a sa baƙin fenti, a ɓata fuskarsu da shi. Wani hammilahuma, mu samu jakuna sai mu ɗora su akan jaki. Wani khalifu baina wujuhihima wa yutafu bihima, sai a sa namijin da macen suna kallon juna, ko ƙeyarsu da ƙeyar wannan da ƙeyar wannan, sai a haɗa su, sai a ɗora su, an sa musu gawayi a fuska, sai a ɗora su akan jaki kuma a kewaya da su irin yadda da ake wa ɓarayi ko na an kama ɓarawo sai a ɗora masa igiya ana yawo da shi. Wai wani ɓarawo an je ce da Allah kakku bi da ni ta yan turmi, akwai sirikina, kakku bi da ni ta yan turmi. Ya ga ce a abi da shi, abi da shi ta yan turmi, abi da shi. Kasan mutane da mugunta. Ashe shi tami ne, ana zuwa yan turmi ya samu taɓarya. Sai gudu ba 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 ya sake ya gudu ya gudu. Eh to su sai a ɗora a shafa masa gawayi a fuska, a ɗora su akan jaki a kewaya da su gari.
Na'am.
Ka ji ƙarya, wai haka suke yi. Faƙala, sai annabi ya ce fatu bit taurati. To shikenan, ku kawo attauran mu gani.
Na'am.
Ku zo ku karanta attauran mu ji. Ashe ba laifi ba ne a ce kana da attaura. Ashe ba laifi ba ne a ce kana da Bible. Ko baka taɓa ganin sa ba? Littafi ne muƙaddasi. Littafi ne daga Allah, cushe kawai aka yi masa. Amma ayoyi ne a cikinsa da surori kamar yadda na Alƙur'ani. Amma su da Ibraniyanci, sai dai yanzu an yi translation ya koma da Turanci. Baka da attaura, baka da Bible? Malima, ba Bible a wajenka. Sai Alƙur'ani. To, maza Allah ya ce, to ku kawo attauran mana. Ana so a nuna musu ƙarfin musulunci da kuma mu'ujizar manzan Allah. Sai ce ku zo da attaurar. Sai ku aka zo da attaura. In kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke. Sai ku faja'u biha. Sai aka, a ba ga ta ba, ai ga littafin. Ana zaton annabi bai san ta ba ko ba zai iya karantawa ba. Sai aka ce ga littafin, sai suka kawo manzan Allah attaura. Fa qara'uha, annabi ce ku karanta. Sura ta kaza ce take magana akai. A buɗo. Eh, za zo wajen arama ana za ce buɗe Ali Imrana. Eh, duba mun aya ta 25 daga nan gurin, ko daga kan sumuni na biyu daga Ali Imrana, ko izifi na uku daga cikin wannan surat Ali Imrana da ya fara a nan.
Ai magana ta ƙare. Sai to ku buɗa mun a karanta. Sai aka buɗo ana karantawa, saboda su sun san manzon Allah ummi ne, annabi ne mai takama da wahayi, bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba. Wala takhutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtiluna. Da ya taba sai ya ce koya masa akai, to bai taba ba. Sai ce to a kawo, aka ce to ku karanta da kanku, amma ku duba sura ta kaza. Sai aka buɗa, ana zuwa gurin karantawa, faqara uwa faja'u ya faqara uwa hatta idza marru bi ayatir rajmi wada al fata allazi yaqra'u yadahu ala ayatir rajmi. Yana zuwa gurin ko sai ya dora hannunsa akan gurin, sai ya karanta farko, sai ya karanta ƙarshen. Wa yana zaton annabi bai sani ba. A'a, wane mutum, wane mutum. Wa qara ma bainaha wa ma wara'aha, sai ya karanta abin da ya zo a baya da abin da ya wuce gaba, sai ya tsallake wannan aya, sai ya ɗora hannunsa akan gurin ayatul rajmi. Faqala Abdullahi bin Salamin, atake sai Abdullahi bin Salamin, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa, wanda shi ma musulunta yi, a musuluncinsa akwai abin mamaki. Wa huwa ma'a Rasulillahi, yana tare da manzo Allah, sai ya ce murhu faliyarfa yadahu. Ya ce ya Rasulullahi, ce ne daga hannun mana, ce ne daga hannun. Sai ya daga hannunsa, yana daga hannunsa farafa fai za ta ayatul rajm, sai ga ayatul rajm cewa wanda ya aikata alfasha daga cikin Nasara ko Yahudawa a jefe shi. Yana ɗagawa, fa amara bihi ma Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce to ai daga nan kawai aje a zartar musu da hukunci, abin da ya zo a cikin littafin haka yake. Shi Abdullahi bin Salamin sahabi ne babba daga cikin sahabban manzo Allah, kuma asalinsa ba Yahudi ne, ya haddace wato ainihin Attaura a kansa irin yadda ka haddace Fatiha. Sai ya gama karanta Attaura kaf ɗinta, ya fahimce ta, ya santa, ya zo ya kurawa annabi ido, ya ce wallahi kai ne. Ya arifunahu kama ya arifuna ne. Ya ce wallahi kai ne. Kamar ya kai ne? Ya ce kai ne wanda aka siffanta mana cikin Attaura, kai ne fa mai hawa jaki, kai ne aka faɗa mai takubba, kai ne aka faɗa, ya dinga faɗa sifofin da Allah ya siffanta manzo Allah a cikin Attaura. Sai ya ce da manzo Allah kawai ni na zo na musulunta, na yadda kawai na musulunta. Sai ce amma ya Rasulullah, ina so ka jarraba mutane na, za ka ga ƙaryarsu, za ka ga ƙaryarsu da kuma son zuciyarsu. Sai ce ya kake so a? Ya ce a ajiye ni za ka yi a wani guri a keɓe, sai ka sa a kirawo manyan Yahudawa, sai ka tambaye su waye ni. In sun gaya maka matsayina da darajata a gunsu, ka ce musu to na musulunta. A take za su mai da ni mummunan mutum. A take harshen da ya yabe ni shi zai zo ya aibata ni. Yahudanci ne wannan ɗabi'a. Sai kuma Allah ya ajiye shi, sai ce a gayyato su, a gayyato su kafin wannan ƙariyar ta faru. Sai ya ce manzo sallama, sai ya ce da su wai me kuke zato da Abdullahi bin Salami? Suka ce a a a a a, ai hibru ibn hibru, malami dan malami, eh gawurtacce dan gawurtacce, wanda yayi kaza, suka yi taba da falalolinsa. Kaje ai addini baya tsayuwa ma sai da irinsu, banda irinsu da tuni Attaura ta yi kaza. Suka yi ta yabo, suka yi ta yabo. To yanzu da a ce zai musulunta, ce Allah ya kiyaye, yayi musu yayi me kamar wannan mutum yayi kaza, suka yi ta faɗa, ai ba zai yi kaza ba, ai ba zai, Allah ku ya kiyaye, ai ba ma, ai kaza, suka yi ta faɗar abin da za su faɗa. Sai manzo Allah sallama ya ce to ku ayya musulunta, ce ai ba zai taɓa karɓa wannan addini. Sai ce na Abdullahi bin Salam. Sai ce labbaika wasu adaika ya Rasulullahi. Sai ce a ya Rasulullahi, ai dama ɓoyewa muka yi, ai mu mun san mutumin kaza ne, ai bai da kaza, bai da kaza, dama yana daga cikin masu mana makuɗi, masu mana kaza, masu kaza, masu kaza, da abin da ya faɗa manzo Allah sai da suka tabbatar masa a gurin. To shine sai ya farke musu wannan laya da aka zo manzo Allah ya tafi da shi, an zo a gurin sai aka sa jan hankali, in dai har za ka iya yabo to kakkai zagi, kuma ka duba hasana akan sayyi'a, wa atbi sayyi'atil hasanata me tamhuha.
So da ka mu kiyaye mutunci, mu kiyaye mutunci. In mutum yana tare da kai, to ba shi da masoyi wanda zai koɗa ya yaba kamar kai. Da zarar wani abu ya gitta, to ko bai da makusa, bai da maƙiyi sai kai. Al'adar Yahudawa ce. Duk mutum da ya maka alheri so ɗaya a rayuwa, to har ka mutu kar ka manta, in dai kai cikakken mutum ne. Kar ka manta alheri. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. In dai ya maka alheri, to ka tuna alherin ya fi ka tuna sharri. In mutum ya maka alheri so ɗaya, to yi ƙoƙari ka bambanke sharrinsa guda 100, saboda alherin rana ɗaya ne maka. Wata rana Maulana Shehu Ahmad Tijjani ya yi tafiya harkar wato ainihin taimako a cikin addini da kira zuwa ga Allah. So sai hadari ya taso, guri irin an shiga daji da duhuwa da sauransu. Yarsa ba gida, sai ya hango wani kamar ƴan bukka haka, kamar ɗan wani guri irin fulanin nan masu tashi. Shehu Ahmad Tijjani iska da ruwa sai taso, sai je fake a gurin. Yana yin sallama sai wani mutum ya amsa, sai ya shigo zauna a cikin gurin. A daga ina? Ya ce ai ni matafiyi ne, guri kaza na nufata, hadarin nan ya taso na rasa ya za a yi, sai na hangi wannan gurin na zo ka taimake ni in fake. Ce a shigo mana bala ne bawan Allah, da fatan ka zo da alheri. Ya ce a cikin alheri na zo maka. Suka zauna suka kwana tare da wannan bawan Allah da bai san shi ba, bai san shi ba. Da dare da gari ya waye, ya ɗauko alheri, ya ce na gode, na gode da wannan abu da kai mun, na gode, na gode. Ya masa alheri. Bawan Allah ce to ko ina kake, mutumin ina ne? Ce ai ni a gari kaza nake, guri na kaza, guri na kaza. Shikenan suka yi sallama, shi Tijjani ta. Sai wata rana ƙariya da ƙaddarar Allah sai ta kawo wannan bawan Allah Fas garin Shehu Ahmad Tijjani. Yana zuwa, Shehu Tijjani yana cikin zawiya, bai taɓa sani ba, ya ma manta shi. Kawai sai ya shigo zawiyar Shehu Ahmad Tijjani ya sallah. Suna yin sallah ya tashi, sai suka ido huɗu Shehu Tijjani. Shehu Tijjani yana ganinsa sai ya miƙe tsaye, ce ku tashi, ga baƙo na nan, ga mai masauki na nan. Ya manta, aka tashi ya gaisa da shi, ya bashi guri ya zauna. Ya ce ni ban gane ba. Ce ba kai ne mutumin da ka bani bukkarka na kwana ba lokaci kaza a lokaci kaza? Ce kai ne dama malam, madalla madalla. Ya abu. Shehu Tijjani sai da ya bashi raƙumi 10 a wannan ranar, kuma ya ce ya lazumta masa duk shekara a abin da zai fitar har ya mutu ƙarshen rayuwarsa ya zo zai bashi raƙumi 10, saboda rana ɗaya da ya taimake shi, ya bashi gurin da zai kwana. So da ka kakka zama mai ci ka goge baki. In an maka alheri to ka kalli alheri, kar ka duba dan adam tare ke bai cika goma ba. Manzo Allah shine wa laqad tamma ma'ana huwa suratu, shi kadai ne ba ya kuskure. Saboda in dai za ka yi to kai so shi yasa ce dama wa habiba habibaka haunan ma san ya kuna bagiduka yawman ma, kai baya baya kuma kai dan Allah. Duk wanda ka so dan Allah baka da asara, sansa da kake ma lada ne. In dai dan Allah kake son sa, to ana baka ladan soyayyar da kake masa. In ko dan Allah kake kin sa, ana baka ladan kiyayyar da kake masa dan Allah. Gashi nan ahalar ya gaya mana an yuhibba lillahi wa yabghudha lillahi wa yarda lillahi. Duk an gaya mana shine imani ko shine musulunci. Kana Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar ya ce kuntu fi man rajamahuma, ni ina cikin wanda suka jefe wannan wato bayahudan da bayahudiya. Fala qad ra'aytuhu yaqiha min al-hijarati bi nafsihi. Wannan bayahudan tare da wannan abin da ake ba ana jefe shi shi da matar, amma yana kai jiki yana kare ta, wai gwanda shi ya fara mutuwa kafin ta mutu saboda tsabar soyayya. Saboda tsabar soyayya. Haka Abdullahi Umar ya ce ina gani yana kare ta, yana kare ta, sai da ya fara mutuwa sannan ta mutu. حدثنا زهير بن حرب حدثنا إسماعيل يعني ابن علية عن أيوب وحدثنا أبو الطاهر أخبرنا عبد الله بن وهب أخبرني رجال من أهل العلم منهم مالك بن أنس. ابن وهب ya ce manya manya daga cikin malamai sun bani labari, ma'ana sun karanta mun hadisin, a cikin su akwai Maliku dan Anas. Anna Nafi'an akhbarahum, Maliku ya ce Imamu Nafi'u shi ma ya bashi labari, yayi masa hadisi an ibn Umara, daga malamin sa Abdullahi dan Umara, anna Rasulullahi sallama, manzo Allah sallama rajama fi zina yahudi yayi, ya jefe Maɓannata masu alfasha, namiji da mace, daga Yahudawa guda biyu. Rajulan wa imra'atan zanaya, namiji da mace ne suka yi alfasha. Fa atatil yahudu ila Rasulullahi sallama bihima, sai aka kawo wa annabi waɗannan Yahudawa guda biyu. Manzo Allah ya je ya tabbatarwa da ƴan uwansu ga abin da suka aikata, kuma ya saba da abin da ya zo a cikin littafinsu. Wasabul hadisa binawihi, ya karanta hadisin har ƙarshen sa. Ko sanda muka yi zaman kam, sanda muka yi digiri, sanda ake ana karanta Alƙur'ani kuma ana karanta Bible, ana fassara Alƙur'ani kuma ana fassara maka Bible, duk ana yi. A ciki ana yin bayani akan haramun ne mace ta bayyana gashinta a Attaura fa, a cikin Bible. Haramun ne mace ta dinga bayyanar da tsiraicinta na gashi. Haramun ne namiji da mace su keɓe babu wani waliyi ko muharrami a tare da su. Haramun ne mutum ya sha giya ta fitar masa da hankalinsa. Haramun ne mutum ya ci naman alade. Haka haka duk wayannan abubuwan ga su a cikin littafin Bible. Har da muka gama, saboda tambayoyi da muka ɗanyi da abubuwa da na ta kawo ƙabalce muƙabala cewa to ai mu a musulunci haka yake, ko ga inda manzo Allah ya faɗa mana a addinin mu ga yadda yake, kuma addinan ga haka suke. Wallahi ana gamawa, shi faston da ya shine ya min kyautar Bible din. Sai to ai ga wannan Bible din, ni sai ya dan da kaya, ni ba na je wanda ki wani ba na ɗauko shi ba. To daga abin da yake haka, duk wani addini ɗaya ne. Inna dina inda Allah islam. Duk abin da yake cikin wancan addinan to yana cikin wannan addinin namu. Shi yasa shar'u man qablana shar'un lana. Shari'ar duk annabawan da suka gabata to shari'ar manzon Allah ce, an dunkule ta a cikin addinin manzon Allah. وحدثنا عمرو بن يونس حدثنا زهير حدثنا موسى بن عتبة عن نافع عن ابن عمر أن اليهود جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم برجل منهم وامرأة قد زنيا، وساق الحديث بنحوه. Yace Yahudawa su da kansu suka kawo Annabi sallama namiji da mace sun aikata alfasha. Karanta hadisin har zuwa ƙarshe. حدثني يحيى بن يحيى وأبو بكر بن أبي شيبة كلاهما عن أبي معاوية قال يحيى أخبرنا معاوية عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن البراء بن عازب قال، daga Barra'u dan Azibin ya ce, murra ala nabi sallama bi yahudiyyin muhammama majludan. Yace an wuce ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da Yahudawa ko da wani Bayahudi, an shafa masa bakin gawayi a fuskarsa, majludan, ane masa bulala. Fada ahum, sai Annabi ya kira su. Faqala, sai Annabi ya ce da su, ma haka za ta jiduna hadda zani fi kitabikum? Dama haka kuka ga za a yi wa maɓannaci ne alfasha a cikin littafin ku? Qalu na'am, suka ce eh, haka yake mu ma a littafin mu. Fada'a rajulan min ulama'ihim, Annabi ya ce a kira wani malami daga cikin malaman Yahudawa. Faqal, sai Annabi ya ce da shi da aka zo da malamin, an shiruka billazi la ilaha billazi anzala at-taurata ala Musa, ina hada ka da girman ubangijin da ya saukar da at-taura ga Annabi Musa. A haka za ta jiduna hadda zani fi kitabikum? Haka kuka ga an rubuta wanda yayi alfasha a littafinku a shafa masa gawayi kawai a doke shi? Haka kuka gani an rubuta? Qala la, wannan malami ce gaskiya ba haka ba ne. Walaula annaka nashattani bi hadha lam ukhbirka, ba dan ka hada ni da girman annabi na ba wanda aka saukarwa da wannan littafin, wallahi da ba zan gaya maka gaskiya ba. Fa najiduhu rajama, ya ce abin da muka samu a Attaura a jefe wanda ya aikata alfasha in ya taba aure. Walakinahu kasura fi ashrafina, sai dai yawan alfasha ɗin nan ta yi yawa a cikin manya-manya da maɗaukaka da masu daraja a cikinmu. Manya-manya da masu daraja, masu mukamai, su ne suke aikata irin wannan alfashan. Fa kunna iza ahazna sharifa taraknahu. Yasa da wanda yake ya isa, ko yana da ƴan uwa masu faɗa a ji, ko yana da masu abin hannu wanda za su tsaya kai da fata in yana tare da su, to in suka zo Sai mu ƙyale, sai mu ɗan yi masa wannan hukuncin, sai a ƙyale shi, amma dai ba za a kashe shi ba. Wai za a raznar da'ifa, in ko muka samu wanda yake mai rauni bai da kowa, aqamna alaihi alhadda, a nan muka san mu zartar da hukunci. Qulna, sai muka ce, ta'alau falnajtami ala shay'in nuqimuhu ala sharif wa dha'if. Manzo Allah ce to mu kwazo mu haɗu da mai ƙarfi da wanda bai da ƙarfi a cikin mu, duk mu haɗu da mai ƙarfi da wanda bai da ƙarfin, mu haɗa ya wani aiki da zai taimaki addinin Allah ba. Faja'alna tahmima wal jalda makanar rajma, mu ɗauki sa gawayi a fuska da bulala, mu mai da shi, mu tabbatar wanda ya aikata irin wannan yana da aure a jefe shi. Faƙala rasul sallama, sai annabi ce, Allahumma inni awwala man ahya amraka iz ma iz amatu. To Allah ne maka alƙawari, kuma ina shaida maka ni ne farkon wanda zan dawo da wannan sunnar da aka batar da ita, jefewa, kashe mazinaci. Yace to Allah ne ma alƙawari, ni ne farkon wanda zan dawo da ita a wannan karni. Fa amara bi farjuma, annabi ce kai ku sauko da shi, aje a jefe shi. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya: ya ayyuhar rasulu la yahzunka allazina yusari'una fil kufri. Ya rasulullahi, kada gaggawar waɗanda suke kafirai akan yadda suke tafikar da lamarinsu ya riga bata maka rai. Tsaya inda Allah tabaraka ta'ala ya tsaye da kai, ba sai ka haɗa kai da su ba, ba sai ka haɗa kai da su wajen za ka yi haddin Ubangiji. Ya rasulullahi, in utitum haza fawzu, haka yake Allah ce, in utitum haza fawzu, in sun zo da hukuncin suna so a yi, to ka zartar musu, irin yadda ya faru da wancan Bayahuda da wancan Bayahudiyar a tattin nabiya, a kawo su wurin manzo Allah, in sun zo kai musu, amma ba sai ka nemi haɗin kansu idan za a yi ba. Ya qulu i'tu Muhammadan. To tunda annabi yayi wannan haddin, aka tsaye masa da wannan dan mutanen mai daraja, aka yi masa wannan haddin, to daga wani ya aikata, su ba za su iya ba, suna tsoron jama'ar su, sai su to ku tafi gurin manzon Allah. Fa in amarakum bit ta'mim wal jaldi fahuzuhu, in ya ce ai masa bulala, a shafa masa bakin gawayi, ku yi masa. Wa in abtakum bir rajmi fahzaru, idan cewa yayi ku jefe, to kan ku jefe, ku dawo. Fa anzalallahu ta'ala: wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Sai aka saukar da wannan aya ita ma cikin suratul Ma'ida: wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar ba, Allah ya ce fa ulaika humul kafirun, wayannan su ne tsantsar kafirai. To wannan aya ta sauka ne akan kafirai, ba akan musulmai ba. Kada mutum ya ga musulmi ya yi hukunci da abin da ba na Allah ba ya ce ya faɗa cikin wannan aya. A'a, ga waɗancan kafiran da suka zo wa manzon Allah suna son a ba su wani hukunci da yayi daidai da ra'ayinsu, yu'minuna bi ba'dil kitabi wa yakfuruna bi ba'd. Inda aka ce ai bulala, sai su yadda ai bulala, amma inda aka ce a jebe, sai su ce ba su yadda ba. To su Allah yake gaya wannan magana: wa man lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Sai ce gashi Muslim ya fassara ba, sai ce fil kuffari kullaha, akan musulmi take kaf din kan din kafirai take, akan kafirai take, ba ruwan musulmi da ita. Domin tun daga kan zamanin Sayyidina Umar ya fara shigo da tsare-tsare na yadda za a tafi da al'umma akan diwani da ake cewa dawawin na constitution, da ake yadda za a tsara wa mutane tafi da rayuwarsu. Tun daga zamanin Sayyidina Umar aka fara yin wannan. Gashi a tsarin addinin Musulunci, to abin da babu shi a cikin littafin Allah, babu shi a sunnar Manzon Allah, ga al'umma ta faɗaɗa, ga al'adunsu sun bambanta, ga rayuwarsu ta sha bamban, to ya za a tafi da rayuwarsu? Dole sai an samu mai mafita a cikin rayuwa. Iza daqa al'amru ittasa, duk sanda abin yayi kunci, to dole a samu faɗaɗuwarsa. Misali, ko da a tafi kawar zakka, da an ce dinare 4 ko rubu'u dinare, dinare 20 shine wato ainihin abin da yake kaiwa Wato matsayi wanda za a ce ya kai wani nisabi na yadda za a fara fitar da zakka a cikinsa. Rubu'insa shine za a ce mutum zai iya yin aure da shi kamar sadaki, a karatun da muka karanta akan yanke hannu akan sata. Haka ne ko? To idan haka ne, har yanzu musulmi ma bai ma taɓa ganin wani, bai taɓa ganin dinari ba, ko bai taɓa kashe dinari ba. Amma zamaninsa ya juya, ba dinari ake amfani da shi ba, wani abu ne da yake makwafin mai dinari. To ai rayuwa ta canja, ba za a ce musulmi ya koma ya ci gaba da mai amfani da cewa dole sai da dinari da azurfa za a dinga musayan rayuwa da su ba, ba zai taɓa yiwuwa haka ba. Ko da ana amfani da doki ko da jaki ko da raƙumi, yanzu ko sai aka yi jiragen sama. Baya da musulmi ya ce ai ba zai hau mai jirgin sama ba, saboda rayuwa ta canja. Zamanin annabi ba a alhayatu fi tatawwurin mustamir, rayuwa tana canjawa. Shi kuma musulmi ko yaushe in yana rayuwa to zamanin sa ne wannan rayuwa, kuma Allah ya bashi mafita a cikin addinin sa. Shi yasa ayar tana magana ne akan waɗanda suke kafirai, ba akan waɗanda suke musulmai ba. Tana dorawa musulunci. حدثنا ابن نمير وابو سعيد الاشج قال حدثنا وكيع حدثنا مسلم هذا الاسناد نحوه الى قوله فامر به النبي صلى الله عليه وسلم فرجم. Manzo Allah ya ce aje a jefe wannan bai yahudan da bai yahudiyar. Walam yazkur ma ba da min nuzulil aya, bai ba da abin da ya zo daga baya ba na saukar wannan aya. وحدثنا يا بن عبد الله حدثنا حجاج بن محمد قال حدثنا ابن جريج اخبرني ابو الزبير انه سمع جابر بن عبد الله يقول يا جابر بن عبد الله yana cewa rajama annabi sallama rajulun min aslama. Manzo sallama ya jefe wani mutum daga Banu Aslama, wa rajulan min al-yahudi, ya jefe wani mutum daga Yahudawa, wa mar'atahu, ya jefe matan wannan mutum shi ma daga cikin Yahudawa. حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا روح بن عبادة حدثنا ابن جريج بهذا الإسناد مثله غير أنه قال وامرأة, da wata mace daga Yahudawa, ba matar wannan mutumin bace, ita ma manzala sallama ya jefe ta. Na'am, to sai mu tashi a hadisin Abu Kamil al-Hadari, Allah ya kare ta gare su. To Allah ne ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Yasa zaman lafiyar musulmi su bi tsarin Allah, su bi dokokin Allah, kuma a daina sa neman taimako akan in za a tsayawa da wani haji ko za a yi masa wani hukunci na shari'a, ce don Allah a sa baki, namu ne wannan, a taimaka don Allah, a bar hukunci ya hukuncinsa, shine kuma adalci. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وخير في الدنيا خلودا فلم يرد، وفي الخلد فاعتار النعيم إلى الأبد، يجاور فيها الواحد الأحد الصمد. من الدنيا كفاه ولم يزد، فلا مال حاشاه لملك ولا ملك، ولا كانت الدنيا له من مراده.
وما زاد فيها
قد فوق اقتصادي، ولا اختار منها شبعة لفؤاده.
كراكب
بار ما هوى غير زادي، يخفف أثقالا ليسرع بالفلك. ألا فاعملوا يا إخوتي لمآلنا، فدنيتنا قد سرعت بارتحال. ألا فاذكروها وفكروا في انتقالنا.
كذلك أوصانا.
فيا سوء حالنا، حملنا ثقالا كيف بالله لا ندري. بكينا غرقنا في دموع غريزة
على ما اقترفنا
من مآس خطيرة، فأعيننا بالخوف غير قريرة.
كشفنا
ستورا عن ذنوب كثيرة، فلولاه أوجلنا من الله بالخلد. تجلى به الدهر الذي بان زوره
بما جاء من حق
فجلت أموره، فجدوا إليه السير قد لاح نوره.
كرهنا زمانا
ليس فيه نزوره فسيروا بنا نسعى
إلى قمر المكي.
فيا قمرا قد أسعد الله نجمه.
وأدلاه برق
القلوب وتمه وأقرب في الأعلى المدائن جسمه.
كان الله قمرا
قد هواه وضمه لقد ضم مولى العرب والأجم والدم. جلوت معاني فيا نفس فالحزين.
وجدي إليه
سرعة وتيقظي وخل المآسي كم كذا تتقلبي.
كفاك من
الإسيان يا نفس أيقظي إليه وهلي كل شاغلة عنك. نبي أتى بالخوف بعد اشتباهه.
فلا تقبلي لا
بني أنبيائه وإياك غض الطرف بعد انتباهه.
كسبت
ذنوبا ما لها غير جاي فذاك الذي يرجو المسر أن يحق لدمعي أن أحل له القرى.
لأبكي
على ما كان مني زمانا طويلا قد أسيت مسترا.
وما جرى. كتمت عيوبي
والإله لا يرى فإن هو لم يشفى فلي موقف. زماني تولى بالذنوب مضيع.
ووجه شبابي بالذنوب مفقه.
وما لي سوى خير البرية يشفع.
كما أنه عند الإله
مشفع فأرجوه ينجيني من الموقف الضنك. صلى الله عليه وسلم. To.
وخير في الدنيا.
Yace an ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato zaɓi daga akan cewa ya dawwama a cikin rayuwarsa ta duniya. Kai, ana bayin karama fa a karatun nan. Ana ta karamomi kurum. Wannan girma ne daga martaban manzan Allah. An ba shi zaɓi, abinda makaranta ɗazu da safe, mala'ikan ma da ya zo ya nemi izinin zuwa ɗaukar ran manzan Allah, sai da aka nemi zaɓinsa. Kana so a ɗauki ranka ya Rasulallahi, ko kana so a baka irin yadda aka yi wa Annabi Nuhu ne? Haka muka karanta. Sai gashi Malam Bagadadi Alwutiri yana gaya mana wa khuyyira, tabbas abin da aka yi da safe haka ne. An ba wa manzan Allah zaɓi na cewa ya dawwama a duniya. Falam yurid, sai ce baya buƙata. Me kake so? Ka zauna ka rayu iya yadda ka ga dama. Manzo Allah ce bana buƙata.
وفي الخلد.
Ko kuma ka zaɓi ka tafi aljanna wajen Ubangiji, aljannar dawwama. Manzo Allah sai ya zaɓi kawai ya koma cikin ni'imar Allah ta har abada, saboda duniyar ba komai bace ba. Har cewa ya da sabon yanzu ku menene zai dame ku? Annabin ku zai wafati. Wani annabi kuka ga ya dawwama? Wani annabi ya dawwama cikin annabawan a cikin jama'arsa? Tun da ba annabin da ya dawwama, ni ma ba zan dawwama ba. Fa inni fariqun minkum, ni ma zan rabu da ku. Kuma yau ma shine fitowa ta ta ƙarshe gare ku.
يجاور فيها الواحد.
Zai je ya riƙa makotaka da Ubangiji maɗayanci makaɗaici abin nufi da buƙata. Kafafun minar duniya. Shi fa manzo Allah iya abin da ya ishe shi a duniyan nan shine iya abin da yake isarsa a rayuwarsa.
كفاه ولم يزد.
Wallahi bai taɓa ƙarawa daga wata buƙatarsa ba. Iya buƙatarsa yake amfani da shi, bai taɓa ɗauka abin da ya fita buƙatarsa ba. Manzo Allah bai taɓa ba. Za mu zo mu karanta tun da yake bai taɓa kwana da kuɗi a jikinsa ba. Duk ran da ya shiga gida ya ji shi da wani abu, bai zai iya kwana ba sai ya fito ya rabar da abin, sannan zai iya kwantawa haƙarƙarin sai ya doki ƙasa. Amma bai taɓa ba.
ولا مال حاشاه.
Dukiya ba ta gaban manzon Allah. Li mulkin, mulki baya gaban manzon Allah. Wala malki, ba wani basarake da yake a gaban manzon Allah. Allah kaɗai shi yasa a gaba, ba wani abu da yake tsayawa annaba a gabansa.
ولا كانت الدنيا له من مراد.
Bara in gaya maka, annabin da kake so duniya ba ta cikin bukatunsa. Shi bai damu da duniya ba. Duniya ba ta daga cikin abin da yake so ko ya sa a gabansa, ba ta ciki, ba ta a lissafinsa. Sallallahu alaihi wasallama.
وما زاد فيها قط فوق اقتصاده.
Bai taɓa ƙara wata buƙatarsa akan abin da ya shafi duniya ba. Ko me iya buƙatarsa, magana ta ƙare.
Bai taɓa ƙara sama da buƙatarsa ba a duniya. Shi yasa bai taɓa mallakar riga biyu a rayuwarsa ba. Bai taɓa ba. Ya cire ya sa, bai taɓa ba manzo Allah. Iya buƙatarsa ta riga ce. Na Aisha ta ce bargon da ya yi wa faci da ta ɗauko shi, faci da ɗinki ne a jikinsa. Haka ta fito da sabai ta ce a cikin wannan kayan manzo Allah ya bar duniya. Banda dabino ba wanda ke cikin ɗakin nan nawa. Karanta maka dinare 5 ya ce ta ɗauko. Kin ba da shi? Ta ce ban bayar ba. Annabi ya suma. Da ya farfado ya ce ina dinaran da na ce ki bayar, kin bayar? Ta ce ban bayar ba. Ce suna ina? Ce ga su, aka sa masa a tafin hannunsa. Ya ce me Muhammadu zai ce da Allah ya je gurin Allah da dinare 5? Me zai ce wa Allah ya je wa Allah da dinare 5? Ku fita da ita. Yana miƙawa sai aka sake fagushi Rasulullah. Manzo Allah ya ƙara faɗawa cikin suma. Sai dai tabba komai ya tare da shi. Sai da bai taɓa ɗaukar sama da buƙatarsa a rayuwarsa ba.
ولا اختار منها شبعة لفؤاده.
Bai taɓa zaɓin ƙoshi a rayuwarsa ba. Bai taɓa ba. Wai ya zauna ya ci sai ya ji ya ƙoshi ya tashi, shi bai taɓa yin haka ba.
كراكب بحر.
Yadda yake ganin duniya kamar wanda ya hau kogi ne.
ما حوى غير ذلك.
Baya ɗaukar kaya mai nauyi in ba abin da zai yi buƙata da shi kawai ba, saboda tsoron kai ya dilmiye. Saboda haka duniya in ta yawa halaka ake. Shi baya ɗaukar iya buƙatar kurum. Arrizqu ma jawazal kafafa.
يخفف أثقالا.
Duk wanda zai hau kogi yana sauƙaƙa wa kansa nauyi ne.
ليسرع.
Dan ya sauri akan jirgin ruwansa. In ne nauyi sai ga ana tambal tambal, an shiga cikin matsala, ko za a kai ko ba za a kai ba, kai kaya yawa jirgin nan yawa a zubar. Shi baya ɗaukar kayan ma mai yawa.
ألا.
Ku tara hankalinku.
فاعملوا يا إخوتي لمآلنا.
Ku yi hankali, ku tarkata hankalinku ya ɗan uwana, ku yi aiki saboda makomanmu ranar lahira mu ma.
فدنيتنا.
Kaga duniyan nan tamu.
قد صرحت بارتحالنا.
A fili take gaya mana za mu batta, amma har yanzu ba wanda yake shirin barinta. A fili take gaya mana za mu batta. An kai wani da kai an dawo, an riƙe wani, an yi an gidan wani ne yanzu ya siyar ya zama ba nasa ba, gurin da na wani ne yanzu ya zama ba nasa ba. Haka za a yi wa gidanka, haka za a yi wa kantinka. Duk yadda kake hakan nan kullum gaya maka take ba fa zama za ka yi ba. Shi yasa da ka je kanti sai ka kulle ka to ka bar shi. To wata ran ka kulle wallahi ba za ka koma ka buɗe ba. To gaya maka take.
ألا.
Ka sani, ku tara hankalinku.
فاتركوها.
Dan Allah ku haƙura da ku saki duniyar nan.
وافكروا في انتقالنا.
Ku riƙa tunanin tashin mu zuwa ga wajen Ubangiji. Ku riƙa tunanin tashi da komawar mu zuwa ga Allah mana. Wani guzuri akai? Dan kana so ka tanadi kaza, kar a zo a rasa a tanadi kaza. To wani tanadi kai a wajen Allah?
كذلك أوصانا فيا سوء حالنا.
Haka dai annabinmu ya yi mana wasiya, mu tsauci duniya, mu kiyaye ta, mu yi taka tsantsan, mu ɗan riƙi cap cap abin da zai ishe mu rayuwa. Fa ya su a halina, amma tun da mummunan halinmu kamar ba ma ji. Amal nasi mun ɗauko ta da yawa, mun jaji ɓota.
كيف بالله لا نبكي؟
Me zai hana ba za mu yi kuka ba a gaban Allah ba? Me zai hana ba za a yi kuka ba? Har annabi ko wata magana bai faɗa wa duniya, ya ce mai dinare ɗaya ya fi sauƙin hisabi akan mai dinare biyu. Wanda ya mallaki dinare ɗaya zai riga mai dinare biyu shiga aljanna. Amma kullum kake so kake sai ka bi da kuɗi, ko kake sai akawun ɗinka ya fi nawa nauyi, alat ɗin da kake ji sai ya fi nawa. Don Allah ce mai ƙanƙanin dukiya zai riga mai yawancin dukiya shiga aljanna. Kai ko kullum a sujada kama baka neman cika da imani, dukiya kake nema. Allah rayuwar nan, Allah kaza, Allah kaza, na kasa karasa gini, na kasa aure, ya Ubangiji kuɗin auren sun matsa, ya Ubangiji komai bukatunka kenan. Baka tunanin yaushe zaka cika da imani, baka tunanin haɗuwarka da Allah, ko duk ka manta, kai dai a baka kuɗin. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun wa mutashabihuha bala'un wa balwa. Me zai hana ba za a yi kuka ga a gaban Allah?
بكينا.
Malam, kuka dole za a yi. Yace mun yi kuka.
غرفنا في دموع.
Gari kina kai mun ma dilmiya a cikin kukan da muke yi na hawayenmu.
كثيرة.
Wato hawayen namu ne ma yasa ya zama kogi, Saboda ruwan hawayen da za mu zubar har ya zama kogi ya dilmiye mu.
على ما اقترفنا من معاصي.
Saboda kawai in muka aka nuna mana irin laifukan da muka aikata daga balagar ka zuwa mutuwar ka, kawai a lissafa maka iya abin da kai, kawai iya zunuban da ka aikata a lissafa maka kawai, sai ga ba za ka iya tunkarar Allah da shi ba.
خطيرة.
Eh, masu yawa wanda suke na zunubai, masu nauyi, masu haɗari.
فأعيننا بالخوف.
Kaga idanunmu fa a ayununa, idanuwanmu gairu qariratin, wala ba ta samun nutsuwa bil khawfi, a cikin tsoron Allah. Ba wanda tsoron Allah yake sawa nutsuwa a cikin kawai in ya wayi gari bai da yadda zai nan bala'in sai yake, amma yaya matsayin sa yake a gurin Allah, a ruwansa.
كشفنا ستورا.
Malam, mun fa yaye wa kanmu tsaraici Ta hanyar aikata miyagun zunubai masu yawa.
عن ذنوب كثيرة.
Zunuban da muka aikata, Allah zai tsaye da kai, kai ne kai kaza, kai fa kake kaza, kai kaza, duk ka goye wa mutane. Nan ana ganin ka mun kirki eh, ko nan a gurin Allah ba wanda ya kai kama a wannan gurin.
فلولاه.
Kai, in ba dan hu Rasulullahi, ya ce in ba dan manzan Allah ba ma fa.
أوجلنا من الله بالهلك.
Wallahi da tun Allah ya azabtar da mu, da tun Allah ya halakar da mu. Kai, banda alfarman manzan Allah ƙasar za ta zauna? Banda alfarman manzan Allah yanzu a ci gaba da rayuwa? Abu ɗaya waɗansu mutane suka yi, Allah ya musu ruwan wuta. Wailul lil mutaffifina allazina hum idza ktalu ala an-nasi yastahun. Kawai awo suke yi, in zai awon zai auna ma kaya, kawai sai ya cusa ɗan yatsansa a ciki. Iya wannan abun suke yi kawai, sai a auna maka ɗan abin da ya cusa na ɗan yatsansa shine tauye awon da ya yi. Allah ya ce wallahi ba zan ƙyale su ba. Iya abin da suke kenan, litan mai ka tauye, mai ka ƙara, abinci ka komai da za ka yi sai an maka algus, sai an ma algus. Ko gini mutum zai maka sai maka algus a ciki. Ba zai zo lokacin da ka ce yayi ba, kuma sai ya tashi lokacin bai ba, ko ya sa simintin kaɗan, ko ya sa siminti da yawa ya shi kaɗan don ya saurin cinyewa ya tashi. Wai ai gini aka yi maka mai ƙarfi, ƙarya yake, so yake ya tashi. Algus ta ko'ina, ta ko'ina. Ya ce wallahi banda manzo Allah sallama a iya wannan zunubin me kake gani? Ga mutanen Annabi Ludu, kawai ɗabi'a kenan. Allah fa ja'alna aliha mai safilaha, sama ta dawo ƙasa, sai da malakutun layi ta jiyo tarar zakaransu, sannan aka juyo da su, aka rikito da su, ko aka biyo su da wuta. Ga ƙaumu Salihu, ga mutane, abubuwa ga su nan dai bila adadin. Amma mu me ba ma yi yanzu? Ninkawa ma muka yi, muka ɗora akan abin da aka yi. Amma ana nan daram dam. Wani abin aka yi sai ka zaci garin bindiga sai amma ya ga an zauna lafiya. To ba dansa ba ne, dansa ne kawai, dalilin manzo Allah ne, arzikinsa ake ci. Eh, ba dansa ba wallahi da tuna Allah ya gaggauce mu da azaba.
تجلى به الدهر الذي بان زوره.
To sai mu tashi ko wani lokacin ya ƙara, an ce minti 10 ita ma za a dinga sa. Allah Ubangiji ya amsa mana, Allah Ubangiji ya ba mu albarkan manzo Allah. Eh, Allah ya ƙara sa mu ci gaba da cin arzikin annabi. Eh, Allah ya sa mu ci gaba da cin arzikin annabi. Farma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان.